Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa shirinmu na farko wanda za mu yi magana akan hanyoyin da mutum zai bi wajen kare kansa a intanet daga hackers da ƙananan ɓarayi. Idan har muna so mu yi wa shirin adalci, dole sai mun fara magana akan ita kanta mecece intanet. Intanet wata fasaha ce wacce aka ƙirƙira wacce take haɗa na'urori daban-daban, wanda ya haɗa da kwamfutoci da wasu na'urorin na daban, a ƙarƙashin wani tsari na doka amintacce wanda ake kiransa da protocol. A taƙaice kenan. Ka ɗauki intanet kamar gidanka. Idan ka gina gida, kana iya yin ƙofa, ƙofa wacce kake mata makulli. Makullin nan kuma mutum yana sa a ransa, duk da cewa a zamanin mu na musulmai mun yarda cewa Allah ke kare komai, amma mun yarda cewa kuma akwai abubuwan da mu 'yan adam za mu yi sai mu bar wa Allah sauran. Makullin da muke tanada don kare kadarar mu ta gida, wanda muke amfani da kwaɗo ko jamlock da sauransu. A intanet muna amfani da password. Da yawa mutane babban kuskuren da suke fara na farko shine wurin password. Da yawa mutane zaka tadda su password ɗinsu na shafinsu ko banki ko wani abu baya wuce kusan abubuwa guda biyar. Na farko ko number waya, na biyu shekarar haihuwa, na uku sunan 'ya'ya, na huɗu sunan iyaye, na biyar ana iya samun sunan wani abu ko nickname ɗinka. Mutane yawanci da shi suke amfani. Shi yasa idan aka samu wasu suna so su kutse ko kuma suke su yi hacking ga account ɗin mutanenmu na kafar sadarwa ta zamani, wato social media ko kuma bankunan mu e-banking, baya bada wahala. Kamfanuka da dama na amfani da wannan fasaha ta OTP, wato one time password. One time password wani irin password ne, wani irin mukulli ne wanda ake turo shi sau ɗaya. Kan ana turo shi, wani yana iya expire wani awa ɗaya, wani minti 30, wani minti 15, wani minti 10, wani minti 5, wani sakan 30 ma. Ya danganta da yadda kamfanin suka tsara. Amma a yanzu mutanen mu aka iya kiransu ta waya a musu ƙarya cewa ma'aikata ne daga wannan ma'aikatar. Mutanen mu su ɗauki wannan makullin su bayar bayan sun riga sun ba da wancan password ɗin. Ya kamata mutanen mu su sake hankalta kamar a bidiyon da ya kwanaki. Babu yanda za a yi kamfani ko banki ko wata ma'aikata ta kira ka a waya ta ce ka gaya mata wani password ɗinka, ba zai yiwu ba. Babu yanda za a yi kamfani ko ma'aikata ko banki su kira ka su tambaye ka ATM details ɗinka, ba zai yiwu ba. Mutane ku san wannan. To shi password da kuke gani abu ne da yake da sauƙi in ka gane shi. Farko dokar da zaka faɗo akan password shine duk abin da zai daɗin karantawa a baki ba password ba ne mai kyau. Ba password ba ne mai kyau. Idan dai abu zai yi daɗin ka karanta shi, kamar yanzu ni sunana Salim Salisu, haifaffen jihar Kano. Idan dai har zan yi amfani da sunana a zaman Salim Salisu ko Kano ko Tudun Wada unguwata, na ɗauki password ɗina na bayar, ko kuma in ce kamar na ɗauki gidana ne kawai na ƙulla tsamma a ciki na bar shi. Mutum yana zuwa kawai turawa zai yi abin zai yi abin da ƙofa za ta buɗe, saboda tsimma kana dukan shi zai yage. Idan kana so ka samu password wanda zai ba da wahala wurin cracking da fasaha nan da ake kira brute force, wacce take amfani da wani abu ake kira dictionary, or dictionary attack ko kuma brute force attack. Shi brute force attack shine yanda ake amfani da kwamfuta a lokaci kalilan kafin kwamfuta ta farga ta gama gwada duk wani combination, duk wani haɗe-haɗe na letters ɗin duniya. Muna letter A to Z. A A to Z ɗin nan kwamfuta ta iya, saboda tana sauri, ita ba ɗan adam bace, ba ta da nawa. A ƙasa da sakan ɗaya za ta iya haɗa maka gaba ɗaya combination ɗin password ɗin da yake amfani da A to Z cikin sauri. Amfani da dictionary za ta ɗauki A sai ta haɗa duk wani combination ɗin da ya zama A a farko, ya tsakiya, a ƙarshe, haka sai ta haɗa su gaba ɗaya. Idan wannan ne za ta yi breaking. Shi yasa aka fitar da wani standard, wata doka, wani tsari da idan mutum ya bi shi a password, ban ce ba za a yi hacking ɗinka ba. Saboda mutanen mu sani cewa babu perfect network a duniya. Kamar yadda duk wata doka ta ɗan adam ko shugaban ƙasa ne ko ya bai ƙarfi a kai mai hari ba, haka ita intanet kanta take. Idan kana intanet, ka tabbatar cewa akwai loophole, wato wani rauni da za a iya samu a kanka. Shi yasa za ku ga da yawa kamfanuka sukan ba da patches wurin ƙoƙari su buge wannan abu. Zan yi bayanin patches da updates a bidiyo na gaba insha Allah. Yanzu wannan bidiyon muna magana ne akan mukullin shi password ɗin.
Yanda za ka yi password wanda sunan shi password wanda zai kasance mai kyau, kamar yadda ta faɗa wani bidiyo na, za ka yi amfani da ƙaramin baki da babban baki da lambobi da special characters. To shine wannan idan ka haɗa su kai password zai ba da wahala, musamman ga ƙananan iska da kuma ci ƙananan ɓarayi wayanda kawai ana kiran software rookies, wanda kawai wani zai ɗan samu software ne da an riga an yi ma, watakila wasu systems ɗin ma za su iya buge shi da su suke amfani. To idan ka zo ka sa rugwa-rugwa, duk tsaron da ka sa, duk irin kyan ƙofar da kai a gidanka, duk tsadar ƙofar ka, idan za ka ɗauki kwaɗo wanda in an zo da muciya aka riƙe zai ɓalle, kaga ba shi da amfani. Mutane mu gane cewa password shine abu na farko wurin zama lafiyar ka internet. Shi yasa haɗa password mai kyau mai ƙwari yake zama muhimmi sosai sosai. Shi yasa za ku ga kafofin sadarwa da yawa da wasu bankuna da sauransu ba sa yadda kai amfani da numbers kaɗai a zaman password. Ba sa yadda wasu wanda security ya dame su. Za ga by default idan ka zo ba sa yadda ka masa amfani da nambobi kaɗai ko ƙanan baƙi kaɗai ko nambobi da ƙanan baƙi ko nambobi da ƙanan baƙi da manyan baƙi, duk ba sa yadda, sai ka haɗa nambobi, ƙananan baƙi, manyan baƙi da special characters. Special characters su ne duk wasu abubuwan da ka sani a rubutu wanda baya cikin 1 zuwa 0, daga 0 zuwa 9 da 8 zuwa Z baya cikin su, shine special characters. Su kuma full stop, star, apostrophe, alamar motsin rai, duk irin wannan su ne ake kira special characters. Duk password ɗin da ya cika password yana farawa ne daga wurin 15 tsayinsa. Idan ka yi password, misali a ce an ce maka wannan kai amfani da password special, ka sami A ka sa karama, ka sami B babba, ka samu 1, ka sa at, kana tunanin ka gama. A'a, duk da haka password ɗinka bai kyau ba. Sai ka yi su aƙalla aƙalla takwas, daga takwas abin da ya sama, amma dai mai ƙarfi yana fara daga 15 zuwa sama. Kamar kullum, suna Salim Salisu, kuma ta ku biyo mu a kafofin sadarwar mu baki ɗaya. Jazakumullah.